Ka karanta kafa, mata amarya ta zo shiga ta karanta qul huwallahu, suratul ikhlas, ta bismillah. Yan rakiya kar su matsa mata, ta tsaya bakin ƙofa na gidan ta yi bismillah, qul huwallahu kafa ɗaya, ta saka kafarta ta dama a gidan. Duk wata ƙofar gidan da za ta je har ta je ɗakinta, ta yi bismillah, ta saka ƙafarta ta dama. In an zo wajen iyayen miji za a kai ta wajen, ta yi bismillah, ta saka kafa. Daga nan a yi addu'a, a ce a tafi a kai ta ɗakinta. In ta zo shiga wajenta ta tsaya, kar ku takura mata, ba hayaniya, zikiri za a yi ta yi da salati. In ma shiru ake, iyaye su ta yin salati, a yi ta yi wa Annabi salati, don sunna Annabi ce. In ta zo wajen ɗakinta ta tsaya cak, ta yi bismillah, ta karanta suratul ikhlas. Akwai ma suratul ikhlas da aka rawaito za a karanta ta ta ɗauke numfashi. Bismillahir rahmanir rahim, ta karanta qul huwallahu har ƙarshe, sannan ta ɗaga ƙafarta na dama ta saka a cikin ɗakin. To wannan albarka tana samuwa, dafa'i ne, jalabi ne ga amarya da ango. Duk amaryar da ta riƙe wannan sunnar, ta je ta shiga gida da bismillah, ango ma ya zo ya shigo da bismillah da ƙulhuwallahu ya shiga, suka haɗu, wannan auren ne ake cewa mutu raba. Amma ba koya wa 'ya'yanku komai ba sai maguzanci. Kun tura su gidan miji sun zama kamar waɗansu dabbobi, a je a yi ta barbara, ba kai ba gindi, ba nutsuwa, ba ladabi, ba tarbiyya, ba imani, ba kunya. Kuma a ce za a samu albarka, ba zai yiwu ba. Wannan shine in aka shiga kuma aka zauna da ango da amarya, idan da abokinsa mai hankali ya halatta. In ma ƙa'ida ne, ba ango ne ke zuwa ya riski amarya a ɗaki ba ta sunna Annabi. Idan nan ne ɗakin amarya, za a gaya wa ango za a shigo da amarya, inda duk yake shirya ya zo ya shiga ɗakin da shi da amintaccensa mai hankali da za su karɓi amarya. Ya zo ya zauna inda abokinsa, in ma ba abokinsa ya zo ya zauna. Amma Manzo alaihi salatu wassalam da Sayyidina Abubakar yake zama cikin ɗakin, ba amarya ake zuwa a riska ba, wannan bid'a ne. Ba amarya ake kaiwa a kimsa ta kan gado a lulluɓe ta da 'yan mata suna hayaniya ba sannan ango ya zo, wannan bid'a ne. Ba za a samu albarka aure a haka ba. A yadda ya kamata ko yadda sunnar Annabi ta nuna, Annabi in an kawo amarya shi yake zama a ɗaki da shi da Sayyidina Abubakar. Dangin amarya da kuma wakilan Annabi su kawo amarya, su shigo su yi sallama, su yi ladabi, su yi gaisuwa su ma, sannan su ajiye amarya gaban Annabi ta yi gaisuwa, a zaunar da ita a nan, kowa kuma ya fita ya bar su. A nan Annabi zai faɗi abin da zai gaya mata, sannan Sayyidina Abubakar shi ma ya faɗa, ya sa albarka, ya addu'a, sannan Manzo Allah ya masa addu'a, a sallame shi, sannan Manzo Allah shi da amarya. Yanzu wannan bai kamata a koyi da shi ba? Sannan ba kawai shi kenan ba, amarya in ba kowa, ba ango, ba kowa sai shi sai ita, yanzu kai ne me za ka fara ce mata? To a nan za mu kwana ko? To yanzu a inda muka kwana a wannan tambaya mai girma, mai tsawo, mai faɗi, ango an bar shi shi da amarya, me zai fara ce mata na sunnan Manzon Allah?